Bismillahirrahmanirrahim. Duniyar Shahara, babi na 34. Ƙarfe 4 da mintuna ta isa location ɗin da ya mata bayani. Tun daga bakin ƙofa ta fara cin karo da mutanensu. 'Yan fim suna gaisawa, kowa na tambayar inda ta shiga har ta isa ga ɗakin da suke ɗaukar fim ɗin. Sai dai abin da ya bata mamaki bai wuce ganin wata sabuwar kyakkyawar yarinya suna aikin da ita ba. Jin sunan da aka ambata na yarinyar a fim ɗin ya faɗar mata da gaba, domin ta karanta script ɗin ta riƙe sunan jarumar. Ta tsaya tana kallon su domin babu damar ta yi magana kwata-kwata don suna aiki ne, amma takaici ya cika ranta, ganin yadda babban jarumi ke yi wa yarinyar kamar gaske, domin ta fito a matsayin matarsa ne. Daga yadda yarinyar take acting gabanta ya yi mugun faɗuwa, don tamkar ta jima cikin harkar. Ga shi kuma ita sam ba ta san ta ba. Ta samu guri ta zauna tana kallon su har suka kammala scene ɗin. Yusuf ya ganta tun da ta zo gurin, don haka ya nufe ta kai tsaye cikin murmushi ya ce, "Barka da zuwa babbar jaruma, ina kika shiga ne kwanaki kusan 3 muna neman ki, mun yi zaton ko kin bar ƙasar ne ma." Ta taɓa baki, "Ba a dai so ganin nawa ba da an gan ni." Budurwar da suka gama shooting ɗin tare ta iso kusa da Yusuf cikin rangwaɗa ta miƙa masa wani agogo cikin rangwaɗa take magana. "Ya Yusuf, ka bar watch ɗinka." Ya juya da sauri ya amsa yana murmushi. Ita kuma yarinyar ta kalli Aimana da kallonta da kishi da takaici ta ce, "Ina wuni?" Kamar ta share ta sai kuma abin da Superstar ta taɓa yi musu ya faɗo ranta, don haka ta saki fuska cikin yaƙe ta amsa. Yarinyar ta wuce tana wata karairaya. Yusuf ya bi ta da kallo baki a buɗe. Aimana ta bi shi da kallo da mamaki har zuwa sanda ya kammala kallon nata ya juyo ga Aimana. Ganin irin kallon da take yi masa sai ya sanya kunya ta kama shi. Ya dake yana faɗin, "Kin ganta nan bata jima da shigowa harkar nan ba, amma har ta fara ƙwarewa. Ran da na fara ganin acting ɗin da take kika faɗo min domin komai irin naki take yi, Bilkisu kenan." Ita dai kallonsa kawai take yi yana ta surutunsa. Can ta hango daraktan fim ɗin zai wuce ta ɗan ɗaga murya gami da faɗin, "Barka da aiki darakta." Daraktan ya hango ta ya nufe ta da sauri cikin farin ciki, "A barka da zuwa babbar jaruma. Wai wacce ƙasar kika shige ne shiru babu ke babu wayarki?" "Ina nan kuma, na dai kashe wayoyin nawa ne saboda wata 'yar matsala da ta faru. Amma yaya role ɗina yana nan ko? Don sai yau na ga saƙonka." Ya kalli Yusuf yana ɗan yaƙe cike da borin kunya ya ce, "I wallahi, da yana nan ya haɗu muka neme ki ba mu samu ba, ga shi mun kammala haɗa komai ya sanya muka fara tunanin next alternative don kada a yi asara." Wani irin malolan takaici da baƙin ciki ya cika ranta. Amma ta riƙe kawai ta ce, "Hakan ya yi kyau, bari na tashi na wuce ni." Yusuf yana tsaye ya haɗa hannuwansa jikin ƙirjinsa yana kallon ta kawai. Sai daraktan ne ya ƙara katse ta da sauri yana faɗin, "Bai kamata ki tafi ba, dama akwai wani role ɗin da ba a samu wacce za ta cika gurbinsa ba, sai a sanya ki a gurin kawai." Ta kalle shi da takaici, amma sai ta ga bai kamata ta yanke hukunci ba, don haka ta ce, "Wane role ɗin ne ya rage da ba a cike shi ba?" Ƙawar jarumar, daman villain role ne, kuma na san za ki yi shi sosai don kina hawa kowace irin character na sani. Baƙin ciki ya kuma cika raina. Domin ta tuno yadda ƙawar jarumar fim ɗin take, ita ce muguwa mai sanya ta yin komai na rashin imani, daga ƙarshe kuma ta raba ta da mijinta ta aure shi, daga ƙarshe dai ta yi mutuwar wulaƙanci. Wato wannan role ɗin suke so ta hau domin a ƙara kashe ta a yar da waccan. Sai ta kaɗa kai da baƙin ciki ta ce, "A'a ka bar shi kawai, na gode, ina da wasu ayyukan da yawa daman bayan waɗannan, sai an jima." Ta wuce su da sauri. Jikin daraktan ya yi sanyi don ya ga rashin dacewar abin da ya aikata mata. Domin Aimana tana ɗaya daga cikin waɗanda suka taimaka masa gurin shahara, don fim ɗin da zai fara directing ita ce ta matsa wa Yusuf a kan su amshi aikin, sanda ya kawo wa Yusuf ɗin. Yusuf ya nuna ba zai yi ba. Tun daga sanda ya yi fim ɗin bayan ta lallaɓa Yusuf darajarsa ta fara ɗagowa har zuwa yanzu da yake sahun manyan daraktoci. Amma ɗayan zuciyar tasa ta dinga zuga shi akan hakan shi ne daidai. Domin ai harkar fim ta gaji haka, kullum 'yan kallo sabuwar fuska suke buƙatar gani ba tsohuwa ba. Ya bi su da kallo. Aimana ta yi gaba cikin sauri, Yusuf ya bi ta da gudu a baya har ya cin mata ya sha gabanta. Ya haɗa hannuwa alamar tuba ya kwantar da kai cikin salonsa na yaudara. "Na tuba domin na san fushi ake yi da ni, bai kamata kuma hakan ta kasance ba." Ta yaƙe tana faɗin, "Waye ya gaya maka? Ai kai superstar ne, ba a yin fushi da kai. Ka je ka yi aikinka, sai an jima." Ta zagaye shi ta wuce da sauri ta nufi motar ta kai tsaye. Ya juya ya bi ta da kallo har ta shige cikin motar ta yi mata wuta ta fice a guje tana tayar da ƙura. Hankalin jama'ar gurin ya kanta, Yusuf yana tsaye yana kallon ta. Sai ya ji bai ji daɗin haka ba a cikin ransa, domin abubuwa biyu sun same ta lokaci guda. Amma ya kaɗa kanshi kawai ya juya don ci gaba da aikinsa. Aimana tana tafe cikin mota idonta yana zub da hawaye. Tun tana raye da kyanta da ƙuruciyarta rayuwa ta fara juya mata baya, domin shigowar sabuwar jarumar nan kamar shirin mantawa da tata duniyar ne.
Hakan ta so gujewa, amma ba ta iya kaiwa ga ci gaba abin da take gudun ya faru. Ga shi ita ba ma'abociyar ƙawaye ba balle ta je a ba ta shawarar abin da ya kamata ta yi ba. Haka ta wuce gidanta tana ci gaba da kukan takaici da baƙin ciki. Tana shiga harabar gidan ta hango motar Alhaji Bala, ta yi ajiyar zuciya da damuwa fal cikin ranta. Allah ya sani ba ta ƙaunar ko ganin mutumin nan. Amma yanzu kam ba ta da zaɓi bayan amincewa aurensa kamar yadda ya sha neman sa a yi a baya tana sharewa. Ta isa cikin gidan cikin rangaji da damuwa tamkar wacce take a buge. Ta hango Alhaji Bala zaune a kan kujerar three-seater ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana shan taba. Hankalinsa yana kan talabijin ɗin da ke ƙara a falon. Har ta shigo bai san ta shigo ba, sai da ta isa gabansa ta tsaya tana ƙoƙarin ƙaƙaro murmushin yaudara ta yi masa magana. "Barka da hutawa ranka ya daɗe." Ya ɗaga ido da sauri ya kalle ta, amma sai ta ga saɓanin abin da ta yi zato daga gare shi. Domin haɗa rai ya ƙi motsawa daga inda yake, ya ƙura mata ido kawai. Gabanta ya faɗi amma sai ta dake ta zauna kusa da shi cikin kissa tana faɗin, "Yaya dai Alhaji na, waye ya taɓo mini kai?" Ya ƙara haɗa fuska ya ce, "Ina kika je? Wacce ƙasa kika je kika ƙi kwanaki da wani ƙato?" Mamaki ya kama ta, ta san shi da kishi amma bata yi zaton kishin nasa ya kai haka ba. Amma sai ta dake ta kalle shi sheƙeƙe. "Uban waye ya ce maka na yi tafiya zuwa wata ƙasa kuma? Ka san wannan ba ra'ayina ba ne ba." "Ƙarya kike yi," ya doka mata tsawa cikin ƙaraji jikin shi yana rawa. "Ni ne ba ki son yin tafiya da ni, duk sanda na ce miki za mu fita ƙasar waje ba ki yadda, ko daga nan zuwa Abuja ba ki son bina. Wai ke ga mai kare mutunci, ashe kina yaudara ta ne kina fita da wasu 'yan iska ko?" Ranta ya kuma ɓaci, cikin masifa ta fara magana. "Yaya za ka dinga zargina akan abin da baka da tabbas a kai eh? Ni kuwa nake da tabbas domin na kira wayoyinki tsawon kwanaki 3 a rufe, idan kuma har ba kin bar ƙasar nan ba babu yanda hakan zai kasance." Ya kuma ba ta amsa a fusace. "Au, wannan ita ce hujjarka don baka samu wayoyina ba? To idan aka ce yau sace wayoyina aka yi kuma fa? Idan ma da gaske kana son ganin nawa me ya hana ka neme ni inda nake sai wayata?" Jikinsa ya ɗan fara yin sanyi, amma kuma har lokacin bai gama yarda da abin da take cewa ba. Ta ci gaba da bayaninta. "Idan har baka yarda ina gari ba, ka je ka tambayi mai gadi mana, shi ne wanda ya san ban fita ko ina ba tsawon kwanakin da kake zato." Ya yi ajiyar zuciya da yarda da abin da ta ce. Ya ɗan saki fuskarsa yana yaƙi, hakan ya ƙara ƙular da ita. Ta yi tsaki za ta wuce ya kamo hannunta da sauri cikin zolaya ya ce, "Haba tawan, na yi zaton ko kin sauya sheƙa ne, zo nan don Allah. Cutar son ki ce ta ciyo ni." Ta warce hannuwanta da takaici tana faɗin, "Haka kake cewa kullum, ni ban yi kishi a kanka ba sai kai. Idan kana gida ka ce kada a kira ka, sai lokacin da ka ga dama za ka kira mutum, ban taɓa damuwa da hakan ba sai kai." Ta hanyar ɗakin bacci da sauri, sai ya tashi ya bi ta shi ma cikin sauri ya tadda ta a zaune a gefen gado. Ta yi tagumi da hannuwa biyu. Ya isa gare ta kai tsaye da nufin yin abin da ya saba, amma ta ɗaga masa hannu da sauri gami da faɗin, "Lokacin wannan rayuwar Alhaji ya wuce, ya kamata mu yi wa kanmu faɗa kuma." Ya tsaya sororo yana kallon ta ya kasa fahimtar abin da take nufi. Har sai da ta ci gaba da bayaninta. "Kamar yadda kake buƙata a baya, na yanke shawarar yin aure." "Aure kuma da wa?" ya faɗa cikin ƙaraji. Ta kalle shi cikin yaƙe, "Da kai mana, ko kana zaton zan auri wani bayan kai?" Daɗi ya cika shi ya isa kusa da ita ya zauna yana dariya, sai na ji abin kamar a cikin mafarki. "Don Allah da gaske kike yi Aimana ko da wasa? Kin sha sanar da ni ba za ki yi aure kina kan ganiyar tashenki ba. Me ya sanya miki ra'ayi kuma yanzu?" "Kawai haka na wayi gari na ji zuciyata na sanar da ni na yi aure. Na kuma gano aure shi ne hanyar jin daɗin rayuwar mace." Ta ba shi amsa tana murmushi. Ya kaɗa kai da jin daɗi. "To yanzu ta ina za mu fara? Kwatancen gidanku za ki ba ni na nemi mahaifinki ko kuma yaya za a yi?" "Mahaifina ya jima da mutuwa sai dai mahaifiyata. Ran da ka shirya ganin ta sai na sanar da ita. Ni wallahi ko yanzu ma na shirya Aimana. Kin san irin son da nake miki kuwa?" Ta rangwaɗar da kanta, ya ɗan fara yin sanyi, "Na sani. Amma dai ka bari na fara sanar da ita tukunna. Sai dai ka san me?" Ya kaɗa kai da sauri. "Daga yau ba za ka ƙara zuwa gidan nan ba sai dai mu yi magana da kai a waya, domin zan fara istibra'i. Ma'ana tsarkake kaina, domin ina so mu yi tsarkakakken aure." "Haba Aimana, kin sha min rantsuwa a kan ni kaɗai kike mu'amala da ni. To meye sai kin yi wani istibra'i? Ai kawai a ɗaura aure ko ma meye ya biyo baya ba zai wuce ciki ba, na san kuma nawa ne." Ta yi murmushi, "Alhaji kenan. Idan har da gaske aure kake so mu yi, haka ne kaɗai hanyar yin aurenmu." Ya yi ɗan jim sannan ya kaɗa kai, "Shi kenan na amince da abin da kika ce ɗin, amma zan jima cikin damuwa da rashin ki. Amma babu komai tunda za ki zama tawa, sai dai ina da magana ɗaya. Ta kalle shi ba tare da ta ce komai ba. "Kwanakin da za ki yi shi ne lokacin sanya ranar mu. Kina kammalawa yau gobe za a ɗaura mana aure."
Ta yi ɗan jim da damuwa sannan ta fara magana, amma kuma Alhaji ka san. Babu abin da za ki ce, ni ne zan miki komai. Babu abin da za ki buƙata bayan aurenmu, ki yarda kawai. Ta kaɗa kai ranta fari fes. Ta ce shi kenan na yarda. Sannan shi kuma dole ki dakata da aikin yin kowanne fim. Wanda kika sanya hannu ko kika amshi kuɗinsu ki mini list duk zan biya su don na fi son ki kasance a gida. Da sauri ta ce na yarda. Wannan shi ne dalilin auren Alhaji Bala da Aimana. Kafin Samira ta dawo daga yawon ta tuni Aimana ta isa ga Anty Lami ta sanar da ita maganar Alhaji Bala. Anty ta ce me ya sanya bata sanar da iyayenta ba? Ta ce ta fi son babanta ya ganta da aurenta, tana zaton hakan ne kawai zai iya sawa ya saurare ta. Anty ta yarda da wannan shawarar, don haka ita Alhaji Bala ya zo ya gani, bai damu da wani neman iyaye maza ba. Da yake auren 'yan duniya ne ya ajiye 500,000. Kuɗin na gani ina so da gaisuwar uwa da uba aka sanya rana sati 2 bayan nan aka kawo kayan lefe akwatuna 12. Cikin ƙanƙanin lokaci maganar ta fara zagaye masana'antar fim. Wasu su yi murna wasu su yi baƙin ciki. Wasu kuma ayyukansu ne a gabansu da za ta ƙarasa musu ko za ta yi musu. Don haka ta fara aiki cikin wannan lokacin domin sauke nauyin da ke kanta wanda ta riga ta fara, domin sun yi yarjejeniya da Alhaji Bala wanda ba ta fara ba kuma ya biya su kuɗinsu. Sai kuma 'yan jarida suka yi kanta ana tambayar ta wanda za ta aura. Ta yi gum da bakinta akan idan lokacin jin ya yi kowa zai ji. Yusuf ya ɗan shiga damuwa domin ko babu komai ya shaƙu da Aimana ƙwarai da gaske. Bilkisa sabuwar jarumar da ta fara haskawa har ta fara fita daga kansa domin ta shigo da mugayen halaye wanda yake ganin ba za ta yi ƙarkon Aimana ba, don ta shigo harkar tana shaye-shaye da bin maza. Duk jarumar kuwa da ke da irin wannan halin ba ta yin ƙarko sam. Sannan kuma har yanzu ta kasa zama a zukatan mutane kamar Aimana. Ko don ba ta kai Aimana iya rawa ba ne ba? Don ita Aimana rawarta na ɗaya daga cikin abin da ke ƙara ɗaukaka ta. Sannan Bilkisu na rawar kan tsiya. Amma ya san bai isa ya hana ta yin aure ba musamman da nashi auren ke gab da yiwuwa. Akwai mutanen da suka dinga hasashen don Yusuf zai yi aure ne Aimana ta tayar da hankalinta akan ita ma sai ta yi. Don kowa ya san da kwanan soyayyarsu, ko ma dai me ita ta toshe kunnenta aure take fatan yi. Yau tana gurin aikin wani fim wayarta ta fara ƙara ta ɗauka da sauri sai ta ga Samira. Ta yi dariya gami da kai wayar kunnenta tana tsokanar ta. Cikin ƙaraji Samira ke tambayar ta tana ina, ta sanar da ita inda take. Minti 50 ba su cika ba sai ga Samira a sukwane cikin mota wata uwar ɗakinta ta nufo Aimana kai tsaye ranta a ɓace. Aimana kam dariya take mata, tana isa kusa da ita ta wurga mata mujalla kan cinyarta. Aimana ta ɗauki mujallar da sauri ta fara dubawa. Hotonta ne ƙato a kai an rubuta kishin auren babban jarumi Yusuf ya sanya babbar jaruma Aimana Rawa sanya ranarta na aurenta da wani attajiri da kowa bai san shi ba. Ta ɗaga kai ta kalli Samira da ke huci tana dariya ta ce, to meye matsalarki akan wannan labarin Samira? Samira ta kuma ƙuluwa ta ce, da gaske Yusuf ne zai yi aure da wata can daban ba ke ba? Sannan kuma da gaske za ki auri wani attajiri da kowa bai san shi ba? Aimana ta ɗaga kai alamar eh haka ne, sannan ta nuna mata kusa da ita gami da faɗin zauna ƙawata. Kwantar da hankalinki zan sanar da ke komai. Kamar Samira ba za ta zauna ba amma ta dakata ta zauna tana mita. Aimana ta dafa kafaɗarta ta fara yi mata bayanin dukkan abin da ya faru tun daga farko har zuwa ƙarshe. Samira ta rufe hannuwa da takaici bayan ta gama saurara ta ce, amma dai auren Alhaji Bala ba shi ne abin da ya kamace ki ba. Yanda Yusuf ya yi miki, ya kamata ki samu saurayi irin shi da ya fi shi komai ki aura, hakan ne kawai zai wanke miki zuciya. Ta kaɗa kai cikin yaƙe ta ce, waye ya gaya miki tunda na rasa Salim zan iya auren kowa? Wani abu da baki sani ba, da Yusuf da Alhaji Bala duk ɗaya ne gurina, dan ba son su nake yi ba, kawai dai na so a ce Yusuf ne domin yana da abubuwan da ko babu komai zai iya burge ni da su. Amma Alhaji Bala fa, ko da yake ba komai ne a raina ba yanzu. Bayan auren, burina na fita daga wannan rayuwar da kowa yake yi wa kallon hadarin kaji. Samira ta yi kwafa cikin damuwa. Wallahi kina bani baƙin ciki Aimana. Wai meye ne kika damu rayuwarki, kina da kyau da arzikin da kin wuce wulaƙancin abin kowa. Mai ya sanya kike damun kanki akan wani aure? Ki manta da maganar Baba ki yi rayuwarki yadda ya kamata. Aimana ta yi murmushi tana kaɗa kai, wannan rayuwar ta daina burge ni Samira. Waɗanda suka yi irin ta ma a baya ba su tsira da komai ba. Ki bar ni na yi aure. Ke wai ina kika tafi ne ma? Anty tana ta faɗa da mita kin bar gari ba tare da kin sanar da kowa ba. Shegiya sai an siyar da kanki a banza a wofi. Ta yi dariya, haba dai kaina ai ƙwari ne da shi. Na san idan na sanar da ke za mu yawon shaƙatawa da ƙawayena kwarmato za ki yi ta min, shi ya sanya na sile ban sanar da ke ba.
Ke wai tsaya, waccan haɗaɗɗiyar motar ta waye ne ma? Amana ta kalli motar da take nunawa tana murmushi ta ce, Hajiya motata ce, kin san na ƙara tasowa. Dukkan abin da nake so shi.